Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wadda aka fi sani da NAHCON, ta shirya kuma take kawo muku a daidai wannan lokaci kowane mako. Sunana Abdulbasit Abba. A yau mun zo muku da wani sabon shiri na masu ruwa da tsaki wanda muka tattauna akan aikin hajji da umara a Najeriya. Jama'a, dakace mu.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako a wannan tasha mai albarka. Sunana Suwaiba Ahmad. To, a yau za mu duba batun fasfuna ne na alhazai, kuma muna tare ne da shugaba, ko kuma in ce ɗaya daga cikin jami'an da ke kula da fasfunan alhazai a lokacin aikin haji, jami'inmu kenan na hukumar alhazai ta Najeriya, Malam Abdulrahman Muhammad. Malam Abdulrahman, barka da zuwa zauren.
Assalamu alaikum, barka da.
To, Malam Abdulrahman, ya tsarin tafiyar da fasfunan alhazai yake?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsarin tafiyar da fasfunan alhazai yana farawa tun daga nan Najeriya. A sa'ilin da lokacin da alhaji ya zo ya biya kuɗin tafiyansa na alhaji na haji, an ya gama biya, an karɓa fasfot ɗinsa, ana hukumar jihohi sukan adana fasfot ɗin a local government by local government, yani ƙaramar hukuma by ƙaramar hukuma. Bayan shi sukan rubuta wani ƙaramar hukuma, sai a tsatsara su. Haka nan abun yake, so that a lokacin zuwa haji an gama visa, an gama komai, kowa za a miƙa mishi passport ɗinsa a airport, aka clearing ɗin shi. Idan Allah ya kai alhazan zuwa can sarki, ƙasa mai tsarki Saudiya, ko Madina ko airport ɗin Jidda, a lokacin suna sokowa, bayan hukuma sun gama tantancewa, akwai jami'an mu a ƙasa kuma da hukuman Adilla da United Agents, su sukan karɓi passport ɗinmu, passport ɗin alhazan. In an karɓa, ina Madina ne, straight za a kai ofishin Adilla. Su ma hukuman alhazai ne na Saudiya wanda muke hurɗa da su. A wurin za a jera fasfonan jiha, state by state, a jiha by jiha. Misali, in alhazan Borno ne, za a fara da Borno. In alhazan Adamawa ne ko na Kano, nasu wurin ajiyansu daban yake. Kuma misali a alhazan Kano ma, za a ga cewa local government ɗin ɗaya, kowane local government za a bambanta shi. Misali Borno, local government ɗin Ngala nasu shashin su daban, Nigeria shashin su daban, na Bama shashin su daban, saboda kar a samu rudani. Bayan haka, in sun yi kwanakin da aka kayyada musu a Madina, a lokacin wanda suka fara isowa gari mai tsarki su ne kuma za a ba su passport ɗinsu, sai a tura su zuwa Makka. So a lokacin ake bi wannan tsarin saboda kar a samu rudani wajen hada wannan passport da wancan passport. To, in za su je Madina din, za su je Makka daga Madina, za a ba fasfonan bus by bus a lokacin.
Madina zuwa Makka.
Madina zuwa Makka. Bayan sun gama ziyaransu da ibadunsu a Madina, za a je Makka. Kowane tsarin bus, yadda aka shigo haka za a miƙa wannan fasfon a cikin wannan bus. Akwai jami'anmu kuma jami'an Adilla, sai a ba direban a yi takardu. Suna zuwa Makka, akwai kuma hukumar mu'assasa wanda suke Makka.
Tare da mu hukumar alhazai na passport, mu muna nan a Makka, akwai jami'an mu a wurin, sai a tarbo su a karɓa, sai a je a aje su a wuri wanda za a samu security, inda Allah ya da ba abin da zai same su sai in lokacin komawa. Kuma a Makkan kowane jiha tana da ofishinta. Kamar za a ga a office number 1 a bana kenan su suka handling Kaduna, number 3 su suka handling Kano, number 2 suka handling NAHCON da Kebbi. Haka ake jajjera su saboda kar a samu matsaloli wajen batawan passport ko cakudewan passport.
To amma a da kafin yanzu ya lamarin yake?
Da yadda suke, idan misali alhazanmu suka zo daga Najeriya suka isa ƙasa mai sarki, su hukuman Adilla a Madina ne suke tarban su, ko a Jidda ma su sukan tarbe su. So idan aka je aka aje passport din, bayan komawa Makka wannan tsarin ne suke bi, amma yawanci su da kansu suke zuwa hotel wajen makwancin alhazai daga Madina, misali daga Madina zuwa Makka kenan, su je su sanar da su cewa lokacin komawa Makka yayi, a ba su lokaci a shirya passport din, amma su suke da kansu. Amma yanzu mu jami'anmu na hukumar alhazai mu muke taimaka musu wajen sanar da alhazanmu lokacin da za su koma Madina, kuma a shirya su, a shirya passport din bus by bus, in bus 8 ne a shirya bus din, in bus 10 ne a shirya. Haka ake tsarin yanzu, tare da mu ake yi. Amma da su kaɗai suke yin abunsu. A wannan lokacin kuma akan samu matsaloli saboda me? Ta yiwu saboda lokacin da za su zo din ba kowa ne yake samu wannan isasshen labarin ba. Amma yanzu da yake akwai mutanenmu wanda suke jin Hausa, masu jin Yarbanci suna jin Yarbanci, masu Fulatanci suna jin Fulatanci, duka saƙon yana bazuwa ga alhazai. Kuma Allah ya taimaka yawanci ga su hukuman kuma jihohi, alhazan jihohi su ma suna taimaka sosai wajen wadan shirye-shiryen.
To har yanzu fasfunan na hannun jami'an hukumar Saudiya ne ko kuwa yana hannun hukumar alhazai ta Najeriya ne?
A har yanzu ajiyan fasfo ɗin a hannun hukumar Saudiya take. Iyaka dai muna da dama mu je mu samu mu binciko yanayin yadda fasfo ɗin mu aka aje su, ko da an samu matsala, misali ko wanda ya manta da passport kuɗinsa a cikin passport ɗinsa, yadda wasu alhazanmu suke yi da yake da karkara, an ba su BTA sai su manta su sa cikin passport ko kuma wani abu haka. To muna da wannan daman mu je mu samu hukumomin Saudiya mu ce musu ga abin da muke buƙata, sai a je inda wajen akwatin da ake aje fasfona a bincika a gani, kuma su tayi muna samu haɗin kansu sai a samo wannan abun. Kamar bara ma an samu wani wanda ya bar BTA din shi dala kusan 800 a cikin passport. Aka je aka samo ofishin Adilla, aka musu bayani, aka ciro passport din, aka ciro kuɗin, ko kobo bai bata ba, aka maida mishi.
To kamar waɗanne ƙalubale kuke fuskanta wajen karɓa da ma kula da fasfunan alhazai?
Ƙalubalen da ake fuskanta tun wajen airport, saboda akwai wasu cikin alhazanmu saboda rashin wayewa da kuma bayanan da suka samu tun a nan gida, wani an ce mishi ya ba da passport ɗinsa tun daga airport sai ya ƙi, sai ce shi zai aje passport ɗinsa. To yana ganin cewa in an raba shi da passport ɗin shi to an raba zai samu matsala. To da ƙyar ana lallashin su, wasu da ƙyar sai haɗa da hukumomin alhazai, aka haɗa da dattawa kafin a shawo kansu, musamman wanda suka manyanta. Yana cikin wannan ƙalubalen da muke samu.
To kuna samun matsalar ɓatan fasfunan alhazai?
Eh, ƙwarai da gaskiya ana samun batan fasfuna, ana samun batan fasfuna, amma wani lokacin rashin haƙuri ne. Misali kamar bana akwai fasfuna kusan guda 30 wanda suka ɓace, amma daga baya an samu su. To lokacin da suka ɓace ana ba da haƙuri a nema, saboda dole ne sai an bi office by office na hukumar hazai, hukumar ajiyan passport na Saudiya, a duba, a bincika, a tabbatar inda abubuwan suke. To shi alhaji yana gaggawa ya koma Najeriya, to saboda haka ba zai iya jira ba, sai ya je ya samu ETC, yani emergency traveling certificate, takarda ETC, ya je embassy abin shi takarda, Bayan mishi takarda sai ya je.
Wanda suka waye ke.
Wanda suka waye, ai su ne yawanci.
Na karkara fa?
Ai yawanci su wanda suka wayan su ne ba su da haƙuri, saboda za su ce suna da buƙatar yin wani abu a Najeriya ko suna da wani uzuri a Dubai ko a London, sai a je embassy a yi takarda, daga can sai su tafiyar su. Amma bayan sun tafi sai a samu passport din, har 30 mun samu kuma an maida musu.
To waɗanne matakai kuke ɗauka?
To yawanci matakan da muke ɗaukawa shine yadda hukumomin alhazai tun daga jiha yadda suke yin ƙoƙari su ƙara yin ƙoƙari wajen a kan kowane passport a sa tambarin sticker na jiha, na state already ana akan rubuta. A bayan shi kuma akwai wanda suke ƙara yin ƙoƙari, sai ga suka rubuta local government din, za su ƙaramar hukumar a bayan. So yawanci irin wannan ko a wajen ajiyan fasfo nan ma, in an ga fasfo inda bai kamata yana wuri kaza ba, ana za a gane cewa wannan passport ba na wannan jihan ba ne, na wata jiha ne. Sauƙin sorting ɗin shi ake yi, saboda yawanci yara masu karɓan passport ɗin yawanci tun daga airport ake samu wannan matsala. Amma an yi ya ƙoƙari a gan cewa an rage wannan abubuwan daga tsarin sa sticker tambarin jiha ko local government. Yawanci inda ake samu wannan matsala shine wanda za a ga passport ne kawai zallan shi, babu tambarin ko jiha ko local government akai. Yawanci inda ake samun matsala kenan.
To a irin wannan yanayi, shin wane irin shawara ko kuma waɗanne shawarwari za ka ba wa hukumomin alhazai da masu kansa alhazan?
Shawaran shine duk wanda aka daidai sai Allah, duk wanda aka yi kuskure a wajen mika mashi passport daga hukumar alhazansa, ya ga babu tambari ko jiha, sai ya sanar da jami'an da suke wurin: "A ni fa ga passport ina fa an sa wa yan wana nan, mun bi ta Kano, gashi nan kowa da na stikan Kano, ni ban da shi, da Allah a samu takarda a rubuta min." Kin ga an wuce nan. Amma in mutum bai yi ba kuma ba a yi masa ba, to yawanci sai mun sake bin duba cikin kwamfuta a ga visa, passport number din shi da visa, kana a san wani jiha ya fito. Misali in passport ɗin nan ya bace, muka tsinto passport din a wajen matattaran passport, sai an sake bin diddigin an koma baya. To shi kuma yana cin lokaci. Bugu da ƙari kuma yawanci idan alhazai suka isa ƙasa mai tsarki ko Jidda ko Madina, akwai wristband wanda mu hukumar alhazai ma bana mun basu, wanda yana taimakawa wajen musamman alhazanmu karkara, wanda wani ma farkon zuwan shi kenan Saudiya, ko da ya ɓace ana ganin wristband din, za a ga tambarin Nigeria, za a ga phone number da za a kira. Kuma yawanci alhamdulillah a Madina an sha kiran ofishinmu na hukumar alhazai da ofishin hukumar Nigeria NAHCON, ana cewa to ga wani Alhaji ya ɓace wuri kaza. So based on that wristband, wannan sarka ce a hannu, yawanci wasu abu hannu ake, oh, abu hannu, based on that Allah na taimakawa kuma ana samun alhazai da yawa wanda suka bata. Amma abu baƙin ciki shine akwai wanda inan sa musu sukan yanke shi. To amma kuma yawanci mutanenmu ne na karkara. So muna fatan cewa dai inan sake sa mutum wannan roban da yake roba mai ƙarfi, ya yi ƙoƙari da Allah kar ya yanke, saboda don amfaninsa ne da amfanin jama'a gabaki ɗaya.
To wai shin ma menene alfanun karɓan fasfunan alhazai?
Alhamdulillah, fa'idan karɓan fasfot na Alhaji shine a samu fasfot ɗin aje mishi wuri wanda yake da nagarta da inganci. Yawanci kin san shi passport karan kanshi is a security document, takarda ne wanda yake da muhimmanci sosai. So yawanci kuma mutanenmu galibin alhazai kusan kashi 70 zuwa 80 daga karkara suke. Wani ma bai taɓa ma yin fasfo ba sai ya tashi zuwa Saudiya tukunna. So yawanci ana bari a hannunsu, daga shiga bayi, wajen wanka da sauransu, sai ga an jike fasfo din an bata shi. Wani ma yadda fasfo suke batar da shi, kamar yadda yawanci suke kawo kukan ana suna yadda kuɗaɗensu, haka fasfot ma yawanci wuri ɗaya suke ajiye shi. Amma in an karɓa an adana musu, in an tashi dawowa lokacin sai a fitar da shi a kai a ba jami'ai, sai a ba boss can airport, sai a mimmiƙa kowa hannunsa ya koma gida. So kuma a wannan dama kuma na so in amfani da wannan dama, hukumar alhazai musamman a yawanci Allah su wayar da kan alhazai Musamman na karkara, tun wajen a Hajj camp da sauransu, na muhimmancin wajen bita, muhimmancin ba da haɗin kai wajen mika passport ga jami'ai, saboda don amfanin kansu ne gaba da. Kuma yawanci idan aka soka daga jirgin sama, kowa ya riƙe passport ɗinsa a hannunsa ko kuma a aljihunsa, ba wai zai sa cikin babban jaka ba ne can cikin matattaran jaka. Yawanci za a ga idan wani aka ce mishi, musamman iyayenmu wanda suka manyanta, aka ce ina fasfo, zai ce a'a, fasfo tana cikin jaka, jaka kuma yana can cikin boot. Sai ga za a samu jinkiri, za a samu jinkiri, za a samu jinkiri kafin a je a cire. In mutum ɗaya, biyu, uku suka yi wannan abu, sai ga maimakon su je su huta a hotel, sai a samu jinkirin lokaci, wanda kuma yawanci babu daɗi. Kuma muna amfani, ina so amfani da wannan daman, hukumar alhazai na jihohi su yi ƙoƙari su ringa grouping matafiya alhazai in group a cikin jirgi guda ɗaya, saboda yawanci za a ga wani idan ma ya fara sokowa, ba zai yadda ma ya shiga bus a karɓar passport ɗinsa ba, sai ya jira alhaji na ƙarshe, wanda kuma matsala ne, saboda idan aka samu cunkoson jama'a a airport, su jami'an Saudiya da yake suna baki da yawa, sukan yi ƙorafi. Wannan kuma ƙorafin ta zai koma kan hukumomin alhazai da hukumomin jihohi ne. Allah ya samu dace.
To a irin wannan yanayi, a waɗanne irin shawarwari za ka ba wa hukumomin alhazai da masu kansu alhazan?
A iyaka shawarar da zan ba da shine, misali lokacin bitan alhazai, hukumomin alhazai na jihohi su ƙara zake dantse wajen sanar da alhazai na su ƙoƙari su riƙe fasfunan ɗinsu a hannunsu, musamman a lokacin da suka soka ko a airport ɗin Madina ko a Jidda, wanda in an tambaye su ina passport yake, sai su nuna, su miƙa shi, ba wai za su sa a cikin boro, cikin babban jakan nasu ba. Saboda in an shiga bus ana tambayan passport, aka ce passport, ina passport yake, mutum ya ce yana cikin jaka, cikin boot, wani ɓata lokaci ne. In mutum ɗaya, biyu, uku suka yi, sai ga an samu jinkiri. Maimakon a karɓar passport ɗinsu a sa su a cikin mota su je su samu masauki, hutu a hotel, su ci abinci, su zo su ibadan su, sai a ɓata lokaci a airport. Kuma wannan shi ma matsala ne. Kuma ina ba wa hukumar alhazai na jihohi shawara su ringa grouping ɗin matafiyansu group by group, so that wanda suke tafiya tare su ringa a ringa tafiya da su batch by batch, so that ba lalle sai mutum
A haɗa ƙungiya ɗaya ko kuma kan kamar mutane da yawa haka.
Yawwa, idan aka yi haka, Abokan tafiya zai taimaka wajen ba lalle sai wannan ya ce yana jiran abokin tafiyarsa ko kuma yana jiran matansa ko mahaifiyarsa ko mahaifiyansa ba, wanda su kuma suna can baya.
abokanan tafiya.
In ga yana kawo jinkiri, kuma musamman wajen gaban passport yana kawo jinkiri da har wasu abubuwa wajen hotel da sauransu, duk yana kawo jinkiri. Kuma fatan mu shine alhaji ya samu sauƙi. Idan ya samu sauƙi, mu ma mun samu sauƙi. In bai samu sauƙi ba, mu ma buƙata kulle bata yi kuɗin sabulu ba.
To da fatan hukumomin alhazai da masu kansu maniyata za su ji wannan shawarwari, musamman ma batun halartar bita. Da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da jami'inmu mai kula da fasfunan alhazai, Malam Abdulrahman Muhammad. Malam Abdulrahman, mun gode da zuwa zauren.
Masha Allah, na gode, yana da godiya.
Sai kuma in ce masu kallonmu a tare mu a makon gobe idan Allah ya kai mu domin jin abin da muke tafan muku da shi. Kafin wannan lokacin, a madadin dukkan sauran abokanan aiki na, Suwaiba Ahmad ke cewa bisalam.
Ku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani gaba ɗaya, Allah ya fifita wasu wurare akan wasu, ya fifita wasu ranaku akan wasu, ya fifita wasu watanni akan wasu, ya fifita wata ibada akan wata. Haka ya fifita wasu mutane akan wasu, darajoji darajoji ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin birane na duniya ya girmama birnin Makka, kuma ya haramta shi, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya roki Allah, Allah ya haramta wannan gari, Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramtar da Madina.
Saboda haka duk duniya babu birane masu daraja da girma da alfarma kamar waɗannan biranen. Makka ita ce birnin Ubangiji, Madina ita ce birnin manzonsa. Don haka duk wanda Allah ya masa rabon kasance a waɗannan birane, to ya zama babban wajibi a kansa ya yawaita ibada, ya tsarkake zuciyarsa, ya kyautata aikinsa, ya nisanci aikin shaiɗan. Yin zunubi a birnin Makka ko birnin Madina kamar kai ma Allah da manzonsa takakkiya ne. Baya da bambanci a ce sai ranar alkiyama a ga mutum yana sabon Allah. To duk mutumin da ya isa birnin Makka ko birnin Madina, to ya kamata ya tuna da alfarma wa'annan wuraren da darajarsu. A cikin Suratul Hajj, Allah tabaraka ta'ala ya yi maganan alfarmar birnin Makka mai albarka da kuma darajar ranakun aikin hajji, kuma yi magana akan cewa duk wanda ilhadi a cikinsu to yana ɗauke da zunubi mai girma. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Ba wanda ya aikata zunubi ba, wanda yayi niyyar aikatawa ma yana da zunubi. Duk duniya ba inda zaka yi niyyar aikata zunubi a rubuta ma, ko ka niyyar yin ilhadi a rubuta ma in ba birnin Makka ba. Saboda haka wajibi ne ga duk wanda Allah tabaraka ta'ala kai shi waɗannan wurare ya ci moriyarsu. Rabo ne na Ubangiji ga wanda ya zaɓa. Ba kowa ne Allah yake ba shi dama ba. A cikin miliyoyin musulmi da ko in ce biliyoyin musulmi da suke a duniya, yan kalilan ne Allah ke zaɓa ya kai su wannan wuri. Saboda haka babbar nasiha ga waɗanda Allah kai su aikin hajji ko aikin umra ita ce su kama kansu da sabo na zahiri da sabo na baɗini. Yana da kyau mutum ya amfani da dama ta wuri da lokaci masu alfarma da albarka, ya ƙara yawan ayyukan lada da ayyukan alkhairi da yake yi domin ya samu rabauta a duniya da lahira. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah kuma ya sa mu cikin 'yan aljanna. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ƙara mata albarka, shugabanninmu Allah ya musu jagora, malamanmu Allah ya taimake su, matasanmu da 'yan kasuwarmu da matayenmu da yaranmu duka Allah ka sai albarka ga al'amuransu. Masu jarraba Allah ka za su ci nasara, wanda ke cikin fitintunu da matsaloli Allah ka warware musu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.
Ku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako. Masu kallo, ku kasance tare da mu a mako na gaba don kawo muku wani sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Abdulbasit Abba nike cewa ma assalam.
Mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.